Samarin Kungo, samarin Kungo, mai tukunya da zubi, marmara fa da zubi, samarin.
La ilaha illallah. Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi. Mai tukunya, mai ganar kuɗi na kuma fa.
Na'am. To.
Yanzu ya kake so ne da jama'a?
Ka dalla mana kamun shiru. Akwai shanu na. Babba, wannan shanun na sai yanzu sun tasa. Kawai mu je a sai da su a biya bashin nan. Ni ba zan iya ba.
Mai tukunya, magana shanu da kai. Ka tafi ka bar mu shanu ba abinci kwata-kwata, ganyen gyaɗa buhu 4 ka bari a dabbobin nan. Shine na ga shanu suna ta lalacewa, mai tukunya. Na je ni na buga na buga da gidan mata da shauransu ɗan bashin kuɗi, mai tukunya, na siyo musu kamai amalanke 6, na siyo musu dusa amalanke 1, mai tukunya. Shanu sun zo suna abinci ya sake ƙarewa, mai tukunya. Bayan abinci ya ƙare na ga shanu sun ci gaba da lalacewa. Asara da ta shiga, mai tukunya. Na ɗauki shanu in kai su kasuwa. Na sai da su ₦300,000, mai tukunya. An sai da shanu ₦300,000, mai tukunya. Yan uwanka da shauran babar kama ta ƙauye. Ita ma na kai mata la'ada. Da shauran yan uwa na yi la'adan ₦50,000, mai tukunya. Yanzu a shanun nan abin da ake bin ka bashi na abincin dabbobi da aka saya ₦100,000, mai tukunya.
Wallahi tallahi mai tukunya, ko sama da ƙasa da ta haɗe. Idan baka biya ni kuɗi na ba, Allah ya ɗaga ni ya rankwaɗa ni. Wallahi sai ka biya ni. Wallahi malam sai ka biya ni kuɗi na.
Allah ya gafarta malam, idan kuɗin ka ya fita kai mana ƙoƙari mu ma namu ya fito domin ni ma an samu na biya sauran rikicin nan da yake kaina.
Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah, malam ba ta kai nake yi ba.
Amma ba fa mahaukaci ne kai.